Bismillahirrahmanirrahim. Rashin Rabo. Babi na 12. Ka yi haƙuri, maganar dai ta riga da ta fito ba ta koma, amma insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba. Na yi maka alƙawari. Imam Malik ya ce sai fa ki fita na faɗa maki. Kuka ta fara yi da yawa da yawa tare da cewa don Allah ka yi haƙuri, wallahi ina tare da kai. Ka ji tausayin marainiya mana. Idan ka ajiye ni ina zan je yanzu? So kake in yi ta balbaɗewa a titi yunwa ta kama ni? Babu ma wani wanda zai ji tausayina ya bani abinci. To ka yi haƙuri ka sama miji kawai in yi aure, ka ga sai ka huta. Ta ƙarasa maganar tana murmushi. Goge hawayen idonta ta yi tare da cewa mu je kawai. Ba tare da ya sake magana ba ya ja motar suka ci gaba da tafiya. Kallon shi Safna ta yi tana dariya ta ce ashe kai ma ka fara jin yadda nake ji ko? Amma kamar na fi ka jin wani iri sosai. Ga shi kai ma ba ka iya rabuwa da ni. Tana maganar tana murmushi, shi dai bai sake magana ba har suka isa inda za su je. A mota ya bar ta ya fita, sai da ya gama abin da yake sannan ya dawo tare da cewa yanzu gidanmu za mu je. Gidanku, in ji Safna ta faɗa. Cikin kuka da tsoro ta ce don Allah ka yi haƙuri kada ka je da ni, ajiye ni a nan. Murmushi Imam Malik ya sannan ya ce ba zan ajiye ki ba don ni ma yanzu ba na son in yi nesa da ke. Safna ta ce haba da Allah, wannan ai wasan ɗauke numfashi ne. Kallon ta Imam Malik ya tare da cewa gidanmu ne wasan ɗauke numfashi? Safna ta ce ni dai gaskiya ban zuwa. Gudu yake falfalawa da mota sosai amma Safna ƙoƙarin buɗe motar take ta dire, shi kuma ko inda take bai sake kallo ba don ya danna wa motar lock ne. Safna kuka take yi sosai har suka isa gidansu Imam Malik, bata daina kukan ba, sai zufa take yi tana ƙara ba wa Imam Malik haƙuri. Bayan ya yi fakin ne ya kalli Safna tare da cewa ashe duk ƙarya ne kike cewa ba kya iya yin rayuwa ba da Imam Malik ba. Goge hawayen ta yi tare da jan majina ta ce ni dai ba zan zauna a nan gidan ba. Murmushi ya tare da direwa daga cikin mota. Da sauri ta buɗe ta fita da gudu ta isa kusa da Imam Malik ta yi tsaye tana ci gaba da kuka. Murmushi ya sake yi tare da cewa ɗan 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 yau wata yarinya za ta kwana gidansu. Tafa hannu ya tare da cewa mu je mu je ciki yarinya. Gaba yana tafiya da gudu Safna ta bi Imam Malik tana cewa wai ɗan uwa me haka dan Allah. Firgicewa ta yi ganin Alhaji Abu yana fitowa daga wata hanya. A ɗan hanzarce Imam Malik ya ba shi hanya tare da jan hannun Safna za su wuce. Alhaji Abu ya ce lalle ba ka da kunya, ni ne za ka kawo wa mace a gidana? Imam Malik ya ce a cikin kasona za ta zauna. Daga haka bai sake magana ba ya ja Safna suka yi ciki. Alhaji Abu ya tsaye yana faɗa tare da cewa ka san uwaka to wannan yarinyar ba ta zama gidan. Na faɗa maka kai inna lillahi, wannan wani irin masifa ne wai. Tsaki ya sannan ya wuce. Suna shiga fat ɗin Imam Malik suka nufa. Waya ya aka kawo abinci Safna ta ci, bayan ta gama ne ya ɗauko wani leda ya ba ta tare da cewa uniform ne a ciki, ki je a wurin momi na za ki riƙa kwana kuma tun da safe zan ajiye ki makaranta sannan in wuce ofis. Magana na ƙarshe ba na son surutu na faɗa miki. Idan na ji kina magana a gidan nan to fa lallai za ki kama gabanki. Duk wanda ya miki magana daga i sai a'a, kin ji na faɗa miki. Ya ƙarasa maganar cikin kakkausar murya. Cikin tsoro baki na kirma ta ce i, sai da ya sha madara sannan ya ce ma Safna su je. A falon Momi suka zauna, Imam Malik ya ce Momi ga ta nan. Momi ta ce to Allah ya kyauta fitina. Imam Malik ya ce babu wata fitina, idan ma ya yi magana kawai ki ce ya same ni, kuma na rantse da Allah babu inda za ta je. A nan gidan za ta zauna wallahi. Yana faɗin haka ya miƙe ya yi waje. Bayan ya fito Momi ta kalli Safna sannan ta ce wuce ciki ki kwanta. Tashi ta ta shige ciki, a gefen gado ta zauna ta yi jigum sai da ta gama tunaninta ta kwanta bacci. Tun da safe Momi ta tashi Safna ta yi sallah. Bayan ta gama sallah ne Momi ta ce ta je ta gaishe da Alhaji. Safna ta ce a'a. Momi ta ce me yasa? Safna ta yi shiru don ta san ya ce daga i sai a'a. Shi ne magana. Safna ta sake cewa a'a. Momi ta ce ki yi magana mana. Safna ta ƙara cewa a'a. Shiru Momi ta ita ma ba ta sake magana ba. Raliya ce ta fito da gudu daga ɗaki tare da cewa baba ya aka yi ne? Malam Nuhu ya ce ga Usman can a ƙofar gidan shi yana cewa gidan shi ne, waye ya ce ba nashi ba ne? Raliya da gudu ta wuce Malam Nuhu ta yi waje. Tun daga nesa ta hango Usman ta tabbatar lallai shi ne, da gudu ta isa wurin tare da rungume shi tana kuka mai kama zuciya. Riƙe ta Usman ya yi tare da cewa me kike kuka ne? Cikin kuka Raliya ta ce wannan gidan yanzu ba namu ba ne. Usman ya ce kamar ya ba namu ba ne? Raliya ta kwashe komai ta faɗa wa Usman. Ajiyar zuciya ya yi tare da murmushin ɓacin rai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A hankali ya dafa bango tare da silalewa ƙasa saboda wata irin hajijiya da ya ji tana neman kwaɗa shi da ƙasa. A daidai lokacin da Malam Nuhu ya iso wurin ne ya kama hannun Usman suka nufi gidan shi. Bayan sun je ne Malam Nuhu ya yi ma Usman nasiha tare da nuna mashi yin haƙuri da ƙaddara mai kyau ko mara kyau.
Amma har yanzu ya kasa magana, banda kuka babu abin da yake yi. Shirye Safina ta fito cikin yunifom ɗinta, sun yi mata kyau sosai, riga da siket ne, siket ɗin wurin gwiwa ya tsaya mata, sai 'yar ƙaramin hijab da safarta, ta yi kyau sosai ta fito falo. Momi ta ce, "Kin ga takalmin ne?" Safina ta ce, "I." Momi ta ce, "To sai ki saka mana, yana jiran ki." Safina ta ce, "A'a." Momi ta ce, "A'a me?" Safina ta yi shiru don ita ba za ta saka ba sai ta je ƙofar ɗaki, kuma ba za ta iya yin wannan dogon jawabin ba. Momi ta ce, "Ki saka na ce." Da sauri ta saka takalmin sannan ta fita daga falo ba tare da ta ce wa Momi sai ta dawo ba. Tana fita ta nufi fat ɗin Imam Malik, ba ta isa ba ta ci karo da shi ya fito yana sauri. Ba tare da ya yi mata magana ba ya gaba ya ci gaba da tafiya. Ajiyar zuciya Safina ta yi tare da bin bayan shi. A ƙofar falon Dadi ya tsaya sai da Safina ta iso sannan ya ce, "Shiga mu je." Kallon shi Safina ta yi da alamar tuhuma, da kanshi ya nuna mata su je, ita ce a gaba Imam Malik yana bin bayanta. Suna shiga ya ce mata, "Maza ki je ki yi break." Tsayuwa ta yi tana kallon shi, kusa da ita ya je ya ja hannunta suka nufi dining area, ya ja kujera ya zauna. Ita ma ya ce ta zauna, zama ta yi ba tare da ta yi magana ba. Da kanshi ya haɗa mata kalaci ya ce ta yi sauri ta gama sun makara, a daidai lokacin da yake duba agogon hannun shi. Dadi ne ya fito daga ciki shi ma inda suke zaune ya zo ya zauna don yin break, don duka gidan kowa da kowa a nan falon ake cin abinci. Bayan Dadi ya zauna Imam Malik ya gaishe shi ya amsa, ita ma Safina gaishe da Dadi ta yi ya amsa. Kallon Imam Malik Safina ta yi tare da cewa, "Na ƙoshi," ta yi maganar ne cikin kalar tausayi. Imam Malik ya ce, "Ba ki ƙoshi ba?" Idanuwanta suka kawo hawaye ta ce, "Allah na ƙoshi." Ita kuma ganin Dadi ya sa ta ji duk ta takura. Miƙewa ya tare da cewa, "Mu je." Imam Malik ya miƙe suka fara tafiya. Dadi ne ya ce, "Ku zo nan." Juyawa suka yi dukansu suka koma inda Dadi yake. Dadi ya ce, "Waye zai kai ta makarantar?" Imam Malik ya ce, "Ni ne." Dadi ya ce, "Waye zai riƙa ɗauko ta?" Imam Malik ya sake cewa, "Ni ne." Dadi ya kalli Safina sannan ya ce, "To Allah ya ba da sa'a." Imam Malik ya ce, "Amin," tare da cewa, "Mu je." Gaba Safina ta bi bayan shi. A motar Safina sai faɗa take yi wai Imam Malik ya sa ta yi shiru ba ta yin magana. Ya ma za a yi a hana ta magana ita da bakinta, wannan ai ɗaukar alhaki ne. Shi dai bai ce mata komai ba har suka isa makaranta. Safina surutu take yi babu kuma abu ɗaya. Babu waƙafi babu lissafawa, shi mamaki ma yake yi mutum ya yi surutu ko ciwon kai ba ta ji. A motar Imam Malik ya bar ta sai da ya gama abin da yake yi sannan ya fito ya tafi da Safina ciki. Amma ya so ya ajiye ta ko firamare 4, amma firamare 3 aka ajiye ta, ita kuma sai cewa take ya za a yi da girmanta a ajiye ta cikin 'yan yara. Ai wannan ma kawai don a sa yara su raina mutane ne kawai. Safina ta ci gaba da cewa ai ita ina ma laifin a ce tana SS1 yanzu. Shi dai Imam Malik tafiyarsa ya yi, bayan ya tafi ne aka ba wa Safina aji. Usman sai da ya sha kuka sosai sannan ya sa aka kira mashi Suwaiba. Bayan ta zo ne ya kalle ta sannan ya ce, "Suwaiba, me ne miki haka ne da za ki ɗaukar man gidaje ki sayar? A ina kike so na yi rayuwa? Duk halaccin da na yi miki haka za ki saka man ne? Maza kirawo man gwamna." Tsaki Suwaiba ta yi tare da cewa, "Wane gwamna kuma?" Usman ya ce, "Guda nawa kika sani ne?" Miƙewa Suwaiba ta yi tsaye tare da cewa, "Baban shi ya anshi ɗan shi." Malam Nuhu ya ce, "Ban gane ba." Suwaiba ta ce, "Ai Fahad ba ɗanka ba ne, baban shi ya ce yana buƙatar ɗan shi a kusa da shi, don haka ya zo sun tafi da shi." Wani irin ihu Usman ya yi tare da cewa, "Kai!" Yana ƙoƙarin miƙewa tsaye ya faɗi ƙasa sumamme. Da Malam Nuhu da Raliya suka yi kan shi. Suwaiba kuwa da gudu ta fita, dillalai ta samu suka je suka sayi gidanta, don haka bayan sun siya suka ba ta kuɗinta ta ɗaure abinta ta fara haɗa kayanta don barin garin. Bayan an tashi su Safina Imam Malik ya zo ya ɗauke ta har suka je ofis ɗin Imam Malik Safina ba ta yi magana ba. Haushi take ji an ajiye ta firamare 3, shi ma bai mata magana ba. Ya dai yi waya gida an kawo mata abinci, sai ya tashi ofis za su tafi gida tare. Baba sai wani irin gurnani yake yi idanuwan shi na tsiyayar da hawayen baƙin ciki. A hankali ya buɗe idanuwan shi ya kalli Raliya tare da cewa, "'Yar Rali, sake kira min Suwaiba." Tsaki 'yar Rali ta yi tare da cewa, "Da Allah ka ƙyale ta, saura kuma a kira wata ta zo ta sake ɓata maka rai ne." Baba ya ce, "Ina so in ji abin da ta faɗa gaskiya ne?" Malam Nuhu ya ce, "Ya ma za a yi a ce haka, duk duniya ai kowa ya san gwamna ɗanka ne." Wani ajalallen numfashi Baba ya yi sannan ya ce, "Bar ta ma kawai." A gajiye Baba ya miƙe ba tare da ya yi magana da kowa ba ya yi ƙofar gida. Wani yaro ya samu ya tambaye shi gidan Suwaiba, yaron ya nuna mashi. Godiya Baba ya yi sannan ya yi ma gidan tsinke. Safina sai gyangyaɗi take yi saman kujera a ofis ɗin Imam Malik. Miƙewa ya yi tare da ɗaukar wayar shi, inda Safina take zaune ya je, ya ce, "Taso mu tafi in kai ki gida." Turo baki ta yi da za ta yi magana kuma sai ta fasa. Tashi ta yi ta bi bayan shi har sun je wurin motar za su shiga ya ce ma Safina, "Shiga ina zuwa, na yi mantuwa."
Buɗe motar ta yi ta shiga, shi kuma ya koma ofis. Bayan ya ɗauko abin da zai ɗauka ya dawo motar ya shiga ya ja suka bar wurin. Sai da suka yi tafiya mai nisa sannan Imam Malik ya ɗauki wata hanyar daban. Tafiya mai nisa ya yi sosai ya ci gaba da shiga cikin daji. Da sauri Safina ta kalle shi tana cewa, ina za ka kai ni kuma? Bai yi magana ba ya ci gaba da tafiya. Wayar shi da ta yi ƙara ya ɗauka tare da cewa, Daddy, na kusa isowa. Kuka Safina ta fara yi tare da cewa, kada ka kai ni don Allah, wallahi yau zan yi tafiya na, ka yi haƙuri. Taɓa baki Imam Malik ya yi ba tare da ya ce komai ba. Bayan sun isa ne Imam Malik ya yi fakin tare da cewa Safina mu je. Saukowa ta yi daga motar ta juya ta kalli bayanta. Wanda lallai idan aka ce mata ta fita kafin ta shanye wannan hanyar lallai an kira sallar magariba. Juyowa ta yi ta sake kallon Imam Malik za ta yi magana ya ɗora hannun shi a saman bakin shi tare da cewa shh. Idanuwan Imam Malik ta kalla sai ta ga sun yi wani iri. Kusa da Safina Imam Malik ya matsa sannan ya ce, Safina, kina so na ko ba haka ba? Kai kawai Safina ta ɗaga alamar in. Ya ce, to ki riƙe magana ɗaya idan mun shiga. Daga i sai a'a, daga haka ban ce ki sake cewa komai ba, kin ji ko? Safina ta ce to. Imam Malik ne ya yi gaba, Safina ta bi bayan shi. Suwaiba, ina Fahad yake yanzu? Baba ne yake magana wa Suwaiba. Kallon shi ta yi ƙasa da sama sannan ta ce, ban sani ba. Murmushin takaici Baba ya sannan ya ce, ni ne kike cewa baki sani ba? Ta ce, na je na faɗa, ni wallahi sai yanzu ma nake jin takaicin aurenka. Ƙwallon matsiyaci irin ka meye abin zama tare da kai? Ga ɗan uwanka can yana tashi a garin nan babu wanda bai san da zaman Alhaji Abu Tanimu ba. Ga ɗansa Imam Malik Sadiq kowa ya san su, uba da ɗa 'yan sanda, 'yan sanda na kirki ba ƙanana ba. Kai ko babu komai sai fatara da tsabar babu. Kai gaskiya wasu mazan haka nan suka rako gwarazan maza duniya. Mazan kirki suna can sun hunce kuɗi. Kawai kai ko saboda kai soko ne zaman jira kake yi ka haifi maza su nemo maka. To yau uban namiji ya ce nashi ɗan yake so a ba shi abinsa. Ai ka san hannun wani ba ya ibar ma wani miya. Idonka ya rufe da duniya, ɗiyar ɗaya da ka haifa son duniya ta sa ka salwantar da ita. Kaico da halinka, har abadan duniya gaskiya ba ka da rabo. Suwaiba ta ci gaba da cewa, ka ga yanzu babu kare bin damo, kawai ba ni takardar sakina, idan kuma ba haka ba wallahi in sa sara. Don kai duk duniya ban taɓa ganin mutum marar rabo ba irin ka. Kai gaskiya tur-tur da halinka. Wani irin jijjigaggen murmushi Baba ya yi mai kama da kukan mutuwa sannan ya ce, lallai ni kam ina da rabo. Da ni da ke, babu wanda ya yi rashin rabo irin ki, domin da kin riƙe Safina da mutunci haƙiƙa da kin ci sa'a, tunda ba ta da uwa ta taso cikin maraici da ƙuncin rayuwa. Kuma turbar da na saka kaina tunda ke mace ce kuma ke kina aure na wani abun da kin nuna min idan na yi wani ba zan yi wani ba. Amma saboda tsabar rashin imani kika bar ni na azabtar da yarinyar da ba ta da gata, wai don ta kasance ɗiya mace. Kuma na yi imani da mahaifiyarta na raye idan na yi wani, wani ba zai yiwu ba. Ban ji baƙin cikin yi ma gwamna abin da na yi mashi ba. Wannan ba komai ba ne ba, amma ɗiyar da na haifa a cikina na gane azaba salo-salo a gare ta. Na nuna mata tsana. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi.